لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah, suka yi da'a ga Annabi Muhammad. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunna wal jama'a. Muna roƙon Allah, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna, rayuwar mu ahli sunna, Allah ka kashe mu ahli sunna, kiyama Allah ka tada mu ahli sunna wal jama'a. Bayan Allah, muna gode wa Ubangiji da ya kamu cikin wanga rana mai albarka, rana ta Juma'a, ranakun da Ubangiji Allah ya halicci gaba ɗaya, ranan Juma'a ta fi su fifiko. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ranan Juma'a ta fi fifiko. Kan haka, akthiru alayya, ku yawaita mini salati a cikin ranar Juma'a, fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Duk wanda ya min salati sai an gaya mini, manzo Allah wani ya maka salati. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita mini salati, domin in ka mini guda sai Allah ya maka 10. Sa'an nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita mini salati, domin yi mini salati duk zunubin da kake da shi kai salati Allah zai yafe maka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita mini salati, duk damuwanku na bakin ciki, na neman biyan buƙata, kuna gama min salati sai Ubangiji Allah ya ɗauke muku gaba ɗaya. Kaka muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Wanga ibadan ga bayan Allah, in dai ba an gabatar don neman yadda Allah ba, ba ruwan Allah da shi. Hutubanka, sallar juma'anka, sauraron hutubanku, sallar juma'anku da sallolinmu gaba ɗaya, in dai wanga sai wanda wanga zaman in ba da ikhlasi ba, na sai da Allah, amilatun nasiba tasla naran hamiya. Kaka ina roƙon Ubangiji Allah, zuciya in akwai wani mummuna a ciki, Allah ka fidda ita a ciki. Ubangiji Allah ka saka mana cikakken ikhlasi a ciki, kuma zukatanku ina roƙon Allah, Allah ya gyara zukatanku, Ubangiji Allah ya wanke zukatanku, Ubangiji Allah ya cike ikhlasi a ciki. Sannan duk zunubai da muka yi tun lokacin da muka fara su har wanga zaman, Allah kai ne, Allah ka yafe mana zunuban baki ɗaya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani tarbiyyar da Ubangiji Allah ya ma manzo Allah Madina. Wannan tarbiyyan kuma akwai dalilin da yasa Allah ya ma manzo Allah wannan tarbiyyan. Annabi Muhammad gabani ya zo Madina, mutane biyu manzo Allah ya sani. Manzo Allah ya san muminai, musulmai wanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi imani da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma da kafirai, imma mumini ko kafiri. Annabi Muhammad gabanin ya zo Madina, gabanin manzo Allah ya hijira ya kai Madina, abin da manzo Allah ya sani kenan. Manzo Allah na kaiwa Madina sai ga wa'insu mutane daban, ya ga fasalin wa'insu mutane daban, ya ga wani hali daban, ya ga wani rayuwar da bai taba gani ba. Wani irin rayuwa ne? Kaga musulmi mumini wanda ke tare da manzo Allah, shi dama yana tare da Annabi Muhammad, cikakken imani.
Cikakken biyayya, sannan cikakken bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kafiran kuma su Abu Jahal da su Abu Lahab da sauransu, su ma sun fito fili ba su son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma Madina, shi manzo Allah ya ga mamaki, abin ban mamaki, shi manzo Allah ya ga cikin masu bin shi wani na tare da shi, amma manzo Allah ya kasa gane kansa, ya kasa gane fasalinsa, bai gane yadda yake lamarinsa. Husko wani lokaci ya bullo da wani hali daban, wani lokaci ya bullo da wani hali daban, wani lokaci kamar yana tare da manzo Allah, wani lokaci kan ba shi tare da manzo Allah. Sai Allah ya ce wayandan su ne fi qulubihim marad fazadahumullahu marada. Wato manzo Allah na mamaki, ya za yi baka tare da ni kuma sai kuma baka so na kuma kana tare da ni. Manzo Allah na mamaki wannan abin. Sannan bayan Allah yana daga cikin halayyansu, tabi'o'insu da ya ba manzon Allah tsoro. Ba abin da ke burge su shaidar su wayi gari su ji wani abu ya shafe ka. Suna Allah Allah a wayi gari da an zo wurin shi a ce mai musiba ya shafe ka, bala'i ya shafe ka. Manzon Allah na mamaki wani irin mutane kenan, mutumin da zai wayi gari yana jin daɗi, yana Allah Allah a bugo mai waya wani bala'i ya shafe ka, yana Allah Allah a zo a ce mai wani baka ji ba, ai wani abu kaza ya cika da shi. Wannan abin yana ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mamaki. Mu ma nan lamarin na da ban mamaki. Akwai wa'ansu cikin mu bayan Allah ba abin da ke burge shi da awayi gari dan wansa ya samu matsala, ƴan waye sun samu matsala. Sarki na Allah Allah ce wani sarki wani musiba ya shafe shi, wani malami na Allah Allah ce wani malami wani kunya ya shafe shi, wani na faman abu kaza ya shafi wani kaza, abu kaza ya shafi wani kaza. To cikin Madina manzo Allah ya ga wayannan mutane ba abin da ke sa su ji daɗi, ba abin da ke sa su samu murna da kwanciyar hankali she lokacin da mummuna ta shafi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wata ranan sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya karantar da manzon Allah. To wanga karatun da za mu yi wani babban babi ne cikin tauhidi, babban babi ne cikin tauhidi. La takhaf, la taqlaq, lan yusibana illa ma kataba Allah lana. La takhaf wala taqlaq, lan yusibana, lan yusibani, lan yusibaka, lan yusibakum, lan yusibakunna illa ma kataba Allah lana. La taqlaq, la takhaf, kaka ji tsoro, kaka firgita, kaka samu damuwa. Ba abin da zai shafe ka she abin da Allah ya rubuta maka. Wayansu mutane na razanar da kai suna ce maka ka gani muna nan kaga abin da zai same ka. To yau karatunmu kaka bar komi ya dame ka. Tun ran da aka kawo ka duniya Allah ya rubuta abin da zai same ka har ranar tashin alkiyama. Kai barin gaya maka, wuta da aljanna an riga ma an rubuta. In dai haka haka ne, ba abin da ya kamata ya razana ka cikin rayuwa, ba sarki da ya kamata ya razana ka, ba aboki ko wani malami ko wa'insu jama'a da ya kamata su razana ka. To wanga shine karatun da Allah ya karantar da Annabi Muhammad. Wanga muqaddiman ga shine karatun mu a cikin wanga lokaci. Muna roƙon Allah cikakken ikhlasi. Annabi Muhammad wata ranar shega mu da Jadd ibn Qais. Jadd ibn Qais babba ne, jagora ne, gwani ne cikin munafunci, babban munafuki ne, kaftin ne cikin munafunci. Ai kuna jin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, to akwai shegun da suka fi shi shegantaka cikin munafunci. Jadd ibn Qais za je Tabuk, sai manzo Allah ya gan shi. Manzo Allah ya ce ya Jadd, ya kai Jadd. Akwai kunyansa, alkunyansa Aba Wahab. Manzo Allah ya ce ya Aba Wahabin. Sai ya zo. Manzo Allah ya ce za mu je yaki daga ƙasar Rum, za mu je mu raki Rumawa, Turawa. Ya labari, bar mu je mana, mu da kai mu je mu yi wannan yaƙin nan. To akwai alama in mun je mun rinjaye su, mun rinjaye su, akwai arziki da Ubangiji Allah zai ba mu, sannan mun kama bayi kuma Turawa. Shi sa Jadd ibn Qais, ina son ka shirya da kai da mutanenka. Shi ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, abin da nake so ne, la taftinni, kaka fitine ni, kaka sa min fitina cikin rayuwana. Manzo Allah ce me kake nufi? Yace kabila na duka kowa ya sani mai son mata ne, ina son mata sosai, ni kowa ya sani. Yanzu na kama kaina, kuma da ka ɗauke ni ka kai ni wurin Turawa in jan samu kaina kuma ana yaki kuma ina bin mata. Sai sa da rokonka da nike yi ne. Kaga munafuki bakin shi zaki kamar alewa.
Kaga mutum ya ce maka kaman yanzu na zaman zamana na kama kaina, zaka kai ni kuma janna bin mata. I'zalli wala taftinni. Abin da nake so ne ka bani izini in zauna gida, la taftinni, kada ka fitine ni. Domin da za je yaƙin Tabuk, bayan Allah, Ubangiji Allah ba lokacin da Allah ya bayyana munafukai kamar cikin yaƙin Tabuk. Domin yaƙin Tabuk, duk lokacin da manzo Allah zai tafi yaki, she manzo Allah ya gaya da mutane wani wurin da za shi na daban, kuma ya gaya musu ga inda za shi. Ya gaya musu zan je wuri kaza, amma in ya kai hanya shi manzo Allah ya sake hanya. Haka manzo Allah ke bai faɗi inda za shi don akwai munafukai cikin tafiya. In kana yawan faɗi shawara a zauna nan ana tattaunawa, to akwai wasu mutane in kana bayani, in muka yi bayani nan kan rana abin ya kai sun je sun yada. Akwai wani bakinsa ya fi kubewa yauki, suna cikin mutane. Yasa yana da kyau ya ku bayan Allah, lokacin da zaka zartar da wani lamari mai mahimmanci cikin rayuwanka, yi ƙoƙari ka samu bakinka zip, ka zipin shi bai ya saura cikin kanka, ka zama jagora sarki mai ikon lamarinka. Amma da ka riga ka buɗe shi ka ji wani baka ji ba, baka ji ba, to shikenan muna dakon shi muyi maganin sa. Annabi Muhammad ya san ga mutanen nan, manzo Allah bai bayani. Amma ranan yaƙin Tabuk tafiya ne mai tsawon gaske, ya kamata a yi shiri sosai. She manzo Allah ya hau kan mimbari ya ce zan je yaki, amma yau zan yi abin da ban taba yi ba, za mu je Tabuk.
Allahu Akbar.
Da manzo Allah ya bayani za je Tabuk, masu shiri suna shiri, munafukai kuma na shiri. Ya za a yi a rinjaye Annabi Muhammad? She manzo Allah ya kira Jadd ibn Qais ya ce ya Jadd, abin da nake so da kai ya kai Jadd shine mu je yaƙin ga tare. She ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, ka san ni, mutane na sun san ni, mutum ne mai son mata, yanzu da ka kai ni kuma wurin turawan ga zan je kuma jan rikice kenan. Idan barin zauna gida, ba ni dama, buɗe bakinka ka ce Jadd zauna gida, ko da kowa ya ganni in ce kai ka ce zauna gida. La taftinni, wani tafsiri ya ce la tu'thimuni, kaka sa ni in je in yi laifi. Annabi Muhammad a'rada anhu Rasulullah, manzo Allah ya duba shi haka, shi ya ce Jadd maganan ka gaskiya ne, zauna gida an yafe maka. Eh, Annabi Muhammad, barin ga muku abin da manzo Allah ya yi daban da shi cikin tafiyan mu, duk abin da ka fari mai ya yarda. Bai yiwa kana yi ma manzo Allah magana yana wani tunani daban, manzo Allah bai kana abin da ya fito bakin ka ka fari mai shi ce na yarda na amince. Shi yasa ba Jadd ibn Qais ba, munafukai sun zo wurin Annabi Muhammad, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, manzo Allah ce ku tafi an yafe muku. Kan haka ma Allah ce afallahu an kalima azinta lahum, yafiyan da ka musu kuskure ne, ka haka ni Allah ni ma na yafe maka. Ya munafukai suna munafunci karara, kana ba su daman su zauna gida, amma manzo Allah afallahu anka lima azinta lahum. Shikenan bayan Allah, wannan Jadd ibn Qais ya je yana zaune, sai Ubangiji Allah ya aiko Jibrilu ya ga da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ai Jadd ibn Qais na da Allah ke koro alaman munafukai, domin kaga karatun da ake yin ga ka lura in ana bayanin ba kira sunan kowa cikin ayoyin gaba. To shi yasa in ana bayani siffofi ake kawowa, in kaga ana bayanin wani abu yana damun ka kai kenan.
Allahu Akbar.
Yanzu aka kaga za ja aya, za ja hadisi ayi bayani, ba kira sunan kowa ba, amma shi kana zo ne kana jin zafi, wani irin karatu kenan, kai kenan da kai ake direct. Kuma bai yiwa a saya za a yi Qur'ani zai bayani ba da wani yake ba. To amma Qur'ani wani ya ce to me yasa Qur'ani bai bayyana sunansu ba? Qur'ani ya fi ƙarfin ya bayyana sunanka, kai guntu a kawo sunanka. Shi yasa irin karatu hakan an siya kan mimbari, kai ma kai guntu a kawo sunanka, siffofinka za a kawo, in kaga ka damu da kai ake. Sai Ubangiji Allah ya ce da Annabi Muhammad, ina son gwada maka siffofin munafukai, to daga ciki ga yanda yake.
Sallallahu alaihi.
Wa minhum man yaqul, wa minhum man yaqulu udhalli wa la taftinni. Daga cikin ai wa minhum wa minal munafiqin, daga cikin munafukan Madinan nan, manzo Allah barin baka siffan guda daga cikin su waɗanda suke zuwa su ce maka idhalli, ka bani dama in zauna gida, wala taftinni, kada ka kai ni inda zan fitinun cika cikin hallaka. Manzo Allah ya ce a Jadd ibn Qais kenan.
Allahu Akbar.
A don shi ya zo yawan ga magana. Shi Allah ce da Annabi Muhammad, daga cikin munafukan nan ga irin maganan da ke fita bakin su. Shi yasa da Allah ya karanta mu manzo Allah, manzo Allah ya gane dazu dazu waye mai wannan magana, Jadd ibn Qais. Sai Allah ya ce Ala gaya mai fil fitnati saqatu. Ai yaƙin nan ba shine fitina ba. Fita da manzo Allah aje yaki kana kiran wannan fitina ba fitina ba ne. A babban fitina shine munafuncinka. Babban fitina shine munafuncinka. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannam wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Tunda Allah ce wa inna jahannam, ai makomanka munafukai shine jahannama. Jahannaman nan kuma muhitatun bil kafirin, tana kewaye ga kafirai baki ɗaya. To wannan kenan bayan Allah. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, barin bayyana maka farin bayyanawa siffan munafukai. Siffan munafukai shine in tusibka hasanatun tasu'uhum wa in tusibka sayyi'atun yafrahu biha. In tusibka hasanatun tasu'uhum, in wani abu mai kyau ya shafe ka shai ba ta musu rai. Hasana, in wani alheri ya zo cikin rayuwanka, tasu'uhum, she kaga suna cikin bacin rai. Shi sa duk lokacin da kaga ana tafiya, she kaga wa'annan cikin Madina, alheri ya shigo cikin Madina, an je yaki an ci nasara, Allah ya baka ɗaukaka, she kaga ran wani ya bata, to munafiki kenan. Wannan da manzo Allah yake, amma kuma da mu ake. Duk lokacin da cikin tafiya alkhairi ya shafi dan wanka, ko alkhairi ya shafe ni, ko ya shafi dan wana, she na bata rai, in ji Allah ce a gaya maka kai munafiki ne. Ba abin da ke bata maka rai, she lokacin da Allah ya yi ma wani baiwa, Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, ranka ya bata kamar manka ta mutu, alhalin ranar manka ke da lafiya. Ka bata rai, ranka ya bata, kana jin zafi don an baka albishiri, salamu alaikum wa alaikum salam, a a a wallahi malam ai na samu karuwa, ni mai yake tafiya ya ce ai matana ta haifu tagwaye kuma duka maza.
Allahu Akbar.
She ka ajiye ranka ya bata. Ya Allah zai ba wani tagwaye ranka ya bata, ya wani dai sai mota ranka ya bata, ya wani Ubangiji Allah zai ɗaukaka shi ranka ya bata. To wannan siffofin munafukai ne. Allah ce in tusibuka hasanatun tasu'uhum, sannan me, wa in tusibuka musibatun yaqulu. Amma lokacin da musiba dai safe ka, lokacin da masifa dai zo maka, jarabta kenan, an wayi gari yaronka ya mutu, ko baka da lafiya, ko wani harka da ka sa gaba bala'i ya sauko ciki, ko cikin yaranka akwai jarabta, she ka ga yana jin daɗi, har ma suna cewa kad akhadna amrana min qabl. Munafukan nan she su ringa gaya ma junansu, kun ga yaƙin Uhud da aka tafi, yaƙin Uhud da aka tafi, ba ga an kashe Hamza ba, an kashe Mus'ab, an kashe wani, ai mu mun san ya faru. Muhammadu bai jin magana, kunnin shi bai jin magana, wannan abin mun san ya cika da shi. Shi yasa kuka ga mun ja jiki. Insha Allah ya ce suna faɗi yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Sai su juya suna masu farin ciki bayan Allah. Masifa ya samu dan wanka yana maka daɗi, kai munafiki ne. Masifa bala'i ya shafi dan wanka, hankalinka na kwance, ko a kana zama ma kana jira ranan da musiba dai shafe ka, ranan da musiba dai shafi dan wanka, Allah ya ga maka kai munafiki ne. Yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum fari'un. Sai Allah ce da Annabi Muhammad siffofin su kenan, amma ba su san Allah ba, goya musu yanda lamarin Allah yake, ka gaya musu lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Ka gaya musu lan yusibana, lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Lan yusibana, ka gaya musu waɗanda ke ganin cewa, domin akwai waɗansu suna ganin in ba yanda suke so ba an sha kashi. Ai muna faɗi ba a ji, an gani ba a ganin komi. Muhammadu ya gani ya yi kaza, gaya musu baka ganin komi. Lan yusibana, ba abin da zai shafe mu, ba abin da zai kai zuwa gare mu, ba abin da zai cika da mu, illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah rubuta muna.
Allahu Akbar.
Lan yusibana, ba abin da zai shafe mu, ba abin da zai taba mu, ba bala'i da zai shigo cikin rayuwar mu, she abin da Allah ya rubuta muna. Shi yasa in muna tafiya kaga wani mummuna ta shafe mu, ko kaga wani jarabta ya shafe mu, kaka yi dariya, Gabanin a kawo mu duniya Allah ya riga ya rubuta. Wanga shine karatu mu, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Bai yiwa wani abu ya shafe mu sam lan. Kaga shi yasa Allah kawo lan. Ba abin da zai shafe ka, ba abin da zai shafe ni, ba abin da zai tabe ni, ba abin da zai taba ka, ba abin da zai taba ku, ba abin da zai taba mu, illa ma kataba Allahu lana, sai abin da Allah ya rubuta. Shi yasa in kaga wani abu ya same mu, ba makircin ka ba ne, ba rashin sauraron ka ba ne, a Allah ya riga ya rubuta wannan abin ya cika da mu. Huwa maulana, Ubangiji Allah shine mai jibintar lamarin mu, shi ya kawo mu duniya, shi ke muna, shi ya ba mu. Bayan Allah, wa ya kawo mu duniya? Wa ke jibintar lamarin mu? Allah ya ce huwa maulana, ka gaya musu shi Allah nan mai jibintar lamarin mu kenan. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Mu'minai ba wanda ya kamata su dogara gare shi, ala Allah, sai kan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Ubangiji Allah ya karanto masa wanga ayoyin, manzo Allah na karanta suna zane cikin suna zafi, domin suna fira tsakaninsu, suna tattaunawa tsakaninsu. Muhammadu ya gani, su Ali sun gani, su Abubakar, kai ba ku sani ba, mun je mun tattauna abu kaza ya cika da su, ai kaza, ai abin da ya samu Hamzan na mun faɗi, mun gaya musu da za fita yaƙin nan, mun yi magana aka kiya Hamza na shiga gaba, kaga na ka caccake shi. Insha Allah ya ce a gaya musu abin da ya shafi Hamzan nan tun ran da aka kawo shi duniya Allah ya rubuta. Ba dabaran ku munafukai ba ne. Lan yusibana. Mus'ab bin Umair shakaji baka ga abin da ya samu Mus'ab ba, ai an fidda hannun shi, aka fidda wanga hannun, aka mai kaza, aka mai kaza. Shi Allah ya ce a gaya musu abin da ya samu musu abun nan tun ranar da aka haife shi aka kawo shi duniya, Allah ya rubuta masa abin da zai samu musu abu kenan. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana, ba abin da zai samu ni da kai shi abin da Allah ya rubuta muna. Ka bar raza na kowa, ni ne sarki na yi kaza, ba kai kai komi. Ni ne MP na yi kaza, ba kai kai komi. Ni ne MCE na yi kaza, ba kai kai komi. Mu ne yan gari, ba ku yi komi. Abinda zai shafe mu na alkhairi ko na sharri tun ran da aka yi nakudan mu Allah ya riga ya rubuta. Ya riga ya rubuta. Ba wanda zai ma kowa wani abu. Shi yasa wanga karatun tauhidi ne da ke bar dan Ahlus sunna in kana kwana kana mishari hankalinka kwance. Wallahi in zaka kwanta duba wanga ayan ga, kai nazarin wanga ayan ga, ka fidda tsoron duk wani shege cikin zuciyanka. Don ba wanda zai maka wani abu, wallahi ba wanda zai iya sinana maka ko ya kulla maka, she Ubangiji Allah subhanahu wataala. Allah ce lan yusibana illa ma kataba Allah lana. Wai su kuma na gani in ba bayan su ake ba ba a samu. Kai ne wa? Gabanin kai ka zo, she bayan wa ake? In ba mu ba, kusuwa kusuwa. In ba da mu aka ji ba, in ba mu ake saurara ba, kaiwa ba kai kai komi. Lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana, shine mai jibintan lamarina, shine mai jibintan lamarinka. Wa ala Allah, ba wanda ya kamata a dogara a gare shi she Ubangiji Allah subhanahu wataala. Kuma wannan wanda suke wannan aiki na su ne mu'minai. Kaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wata ranan manzon Allah Kisra ya aiko mai taguwa, ya aiko mai albagala, ya aiko mai alfadari. Sai manzo Allah ya hau wannan taguwan, manzo Allah ya hau wannan dabban. Waɗansu malama sun ce dabba ne, wasu malama suka ce a tafiya manzo Allah ke yi. Amma akwai riwayan da ya tabbatar kyautan dabba ne aka ba Annabi Muhammad, dabban hawa. Shi manzo Allah ya ce ya Ibn Abbas, zo ka hau bayana. Sai ya hau bayansa. Ibn Abbas na babu labari, ya ce muka yi tafiya mai tsawon gaske. Faltafata Rasulullah, shi manzo Allah ya jiyo ya ce ya gulam. Ibn Abbas ke ba mu labari, ya ce kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yawman faqal, ina bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah ya jiyo ya ce ya gulam. Wanga gulam ga Ibn Abbas ne, maluma duka sun tabbatar, kuma lalle yaro ƙarami ne, shi yasa manzo Allah ya ambace shi da gulam. Domin maluman Larabawa suka ce yaron da ya waye ya gane abin da yake ciki har zuwa shekara 9 ko 10 ana ce mai gulam. Yana yaro ƙarami. Abin da sani ce muku yaro ne, gabani a yi hijira da shekara 3 aka haife shi. Shi yasa wanda kan manzo Allah ya hijira da 3 years aka haife shi, bayan hijira kuma shekara 10 aka yi sannan manzo Allah ya rasu. Shi yasa a taƙaice mu yi calculation da kyau, Ranar da manzo Allah ya cika, Abdullahi ibn Abbas na da shekara 13. He was only 13 years. Amma gaba ɗayan sahabbai sun tabbatar mafi sanin tafsirin Alkur'ani shine Abdullahi ibn Abbas. Domin manzo Allah ya doki hannu ya dora kansa ya ce Allahumma faqihu fi din.
Allahu Akbar.
Allah ka fahimtar da shi sanin lamarin addini, wa allimhu ta'wil, ka sanar da shi iya tafsirin Alkur'ani. Shi yasa maluma na kiran shi habrul umma, wa in qulta wa in shi'ta faqul hibrul umma. Yana bayan Annabi Muhammad. Shi manzo Allah ya je ya ce ya gulam, ya kai yaro Abdullahi ibn Abbas, inni uallimuka kalimatin, inni uallimuka kalimatin, buɗe kunni kaji, uallimuka kalimatin, zan faɗi maka wa'ansu kalmomi, zan sanar da kai wa'ansu kalmomi, zan yi sentence daban-daban, kowane guda daga cikin kalmomin nan nasiha ke ciki. Abdullahi ibn Abbas na ba mu labari, shi ya ce manzo Allah ya ce min ihfazillaha yahfazuk, ihfazillaha tajihu tujahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف.
Allahu Akbar.
Yace ya gulam, ya kai yaro, buɗe kunne ka zan maka nasiha. Nasihan kuma kalmomi na ciki masu daɗi. Kai da kanka, ni da kan damu yi magana, malam barin ga maka magana, duba saurare ni, in ka saurare ni buƙata ya biya. Kai kenan, ni kenan, muna magana muna so a saurare mu. Ina ga Annabi Muhammad, wanda Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wanda ya je shi da Allah suka yi magana, zai ma Abdullahi Abbas nasiha. Abba ba shi an ga maka buɗe kunninka ba. Yace ihfazillaha yahfazuka, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Ya za ka kiyaye Allah? Ka kiyaye dokokin Allah, ka kiyaye dokokin Allah. Dobarin muku shi gajere ku gane. Duk lokacin da aka ce ga kuma sawa ga Allah, ga wani sarki ga Allah, ga wani jama'a ga Allah, ga na suwani ga na Allah, ajiye na kowa ka kama na Allah.
Allahu Akbar.
Ka kiyaye Allah. Lokacin da za a taru a yi wani abu, ga lamarin Allah, sannan ga lamarin mutane, ga lamarin Allah ga wani dattijo, ga lamarin Allah ga na wani sarki, ga lamarin Allah ga na wasu jama'a, ga lamarin Allah ga na wasu mutane. In ka duba, ka kiyaye na Allah. Kowane ne ka ajiye nasu gefe, kaka bari wa'ansu jama'a na razana ka. Akwai wanda yanzu aka sun sayar da sunnan su saboda sarautar kumashi. Na ran sayar Allah, suna sunna, amma da wani roman duniya ya rasa cikin rayuwarsu, sun ajiye sunnan gefe, sun zama wasu doduna. Eh, mun san su cikin kumashi. Akwai wanda yana bin Allah, amma shek Ubangiji Allah ya dan wani sashi mai wani romo hannu kaɗan, to kan wannan ya fita hanyar Allah. Sheikh Abdullahi bin Abbas, manzo Allah ce masa barin ga maka yanda lamarin Allah yake ne, ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, cikin komi ka zabi Allah. Kun barin ga muku, zaban Allah fa bai zuwa da sauƙi fa. In Allah zai ga masu zabansa, yana sa ka kwana ne, ya bar ga abin ana kallon ka duniya da mutanen duniya da Allah wa zaka zabi shi, Allah na kallon ka yanzu gani. Bai zuwa da sauƙi yo, bai zuwa da sauƙi sam. Yana ka Allah Almighty, he always put you on the spot. Yana ajiye ka wuri ne, wurin nan kowa na kallon ka, da Allah da mutane wa zaka zabi? Haka Allah yake. Amma bai baka shi da sauƙi, shi yasa in kaga abin cikin sauƙi ba wannan ba da wannan ake ba. Ana sa ka lungu ne, ga ka ga lamarin duniya, ga Allah ga na duniya, ga abin da Allah ke so, ga abin da wani ke so. Misali bayan Allah, shi a ce fatin da kake ciki gashi suna wani abu, abin da suke na ya saba da na Allah, shi Allah na son ya gani ka bi fatin ka ko ka bi Allah. Akwai ahli sunna dewa da suka yi rawa suka yi kidi cikin wanga fatin, suka aje sunna suka kama shigantakan fati. Akwai ahli sunna dewa cikin lokacin siyasan ga sun ajiye sunna gefe ne, suka yi rawa da mata, suka yi kiri da mata, aka yi shegantaka sosai. Wallahi akwai ahli sunna wal jama'a wanda muka sani lokacin siyasan ga sun yanke yanke. Ba komi ba ne ya kamata a duba ya za a yi. Wani ma da muke ce mai kama Allah, wai wani malami ya ce mai a ba kowa hakkinsa, waton turu a bashi hakkinsa, osofo a baki hakki, mu ma ahli sunna ba mu hakki. Waton kai ka zama shegen kowa, ka zama karuwa na kowa.
Allahu Akbar.
Ai Allah bai jarraba ka, shi ya baka matsayi.
She ya baka MCE, ya baka MP, ya baka vice, ya baka wani babban matsayi, she ya gani shi zaka bi ko zaka wani shegantaka ne da matsayi. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, ina son ka sani, ihfazillaha, ka kiyaye Allah, ay raqibillaha fi umurika kulliha, ka ta muraqaban Allah cikin komi. Lokacin siyasa ya tashi, ka ta muraqaban Allah. Ana cikin lamarin siyasa, ka ta muraqaban Allah. Ana cikin lamarin sarauta, ka ta muraqaban Allah. Kai lamari ya taso, ana gashi nan zai ka tuduba me Allah ke so. Kamar ya tambaye manzo Allah, to in ne haka me zai faru? Yace yahfazuka, in wa'annan mutanen da bai musu ba za su kawo maka wani sharri don ka bin su, yahfazuka Allah, Allah ya kare ka.
Allahu Akbar.
Domin mutane mafi yawa in baka bi su kan yanda suke so ba, suna faman ya za su aibata ka, ya za su maka babban illa. In kai ma Allah wannan, yahfazuka, Ubangiji Allah zai kiyaye ka. Shi ce da ba wurin ba, ihfazillaha tajidhu tujahaka, wa fi riwayatin ihfazillaha tajidu amamaka. Kiyaye muraqaba, kiyaye dokokin Allah, bi Allah da kyau, kama Allah da kyau, tajidhu amamaka, ka samu Allah gabanka, duk wanda ya jefo Allah ya tare. Maluma hadisi suka ce ihfazillaha, ka kiyaye Allah, tajidhu amamaka, ka same shi gabanka, yana gabanka, shine limaminka, ya nuna maka duk inda alkhairi yake, duk sharri da zai zo Allah ya kare ka, duk abin da ake nema na lafiya Allah ya baka, Allah ya kiyaye ka cikin komi. Shi ce to barin ga maka ya kai Abdullahi bin Abbas, iza sa'alta fas'alillah, kaka roki kowa, ka roki Allah. Domin mutum ka roke shi, mutum ka roke shi ga abubuwa biyu da ke ciki, ya baka ya maka gori, wanda zai baka ya baka ya ce kai wani, ai da matan shi za ta haihu ni na bashi ragon suna, yaron shi ba ku gan yaron shi Abdullahi nan ba, ban gane shi ba, Abdullahi nan wanda ke kazan nan, ni na yi ragon ni na yi sunan shi, matan shi kaza da za a aure, ai da za a aure ma ba daki, ni na ba su daki. Ya baka ya maka gori, ya baka ya gaya da mutane, ya baka yana maka gori, ko kuma ya hana ka, ya kaskantar da kai, ya wulaƙanta ka, bai baka ba kuma ya wulaƙanta ka. Kuna damun mutane ƙwarai, kuna damun mutane, da safe ku zo, da dare ku zo, ni kade ne, ya kuma hana ka, ya zazzage ke hana ka. Kan haka iza sa'alta fas'alillah, tambayi Allah, ka roki Allah, wanda in ya baka ya rufa maka asiri, in bai baka ma ba ya kara rufa maka asiri. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa iza sta'anta fasta'in billah, in kana neman taimako, kana neman agaji, kaka nemi agajin kowa, ka nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin kun ga dan Adam, wallahi duk lokacin da ya gane kai karfinka duka shine, to kai ka kare naka. In ya gane ba kai kai tafiya, she ka kira shi, ba kai kai sheshi kan sheshi sheshi sheshi, ka kare naka. She ya bari lokacin da kake neman shi sosai, she ya ja jiki.
Allahu Akbar.
Lokacin da kake neman shi sosai, mu yi maganin shi. Kai baka da magana kullun, she ku yi magani, kai kuma ba dokta ba ne, amma kullun kai maganin mutane, kai kuma ba dokta ba ne. Wayansu mutane in ana tafiya, in suka gane kaman ka doki ƙarfi ka dora kansu, na ransa da Allah akwai ran da su yi maganin ka. Shi yasa manzo Allah ya ce ya Ibn Abbas, iza sta'anta fasta'in billah, a iza aradta al-isti'ana fasta'in billah. In kana neman taimako da agaji, to ka nemi wurin Allah. Ko da ma ka je wurin dan Adam ya baka, to ka san cewa ka ce Allah, wani na zo na nemi abu kaza wurin shi, amma ba shi ke bayarwa ba, na nemi ya bani, ba shi ke bayarwa ba, na roke shi, na san ba shi ke, Allah ka bani. Iza sta'anta fasta'in billah. In kana neman agaji, ka nemi wurin Allah. Sai to ga inda karatun yake, ya ce Abdullahi bin Abbas, ina son ka sani, wa'lam, ka sani, annal ummata, da al'umma duka su taru, al'umma duka su, ba mutum guda ba, dukan duniyan ga su taru. Bayan sun tarun nan, ala an yanfa'uka bi shay'in, sun taru ne don su amfanar da kai da wani abu, sun taru don su baka wani abu, sun taru don su ɗaukaka ka, ko su baka sarauta, ko su baka arziki, ko su baka lafiya. Ba sai su maka komiyo ba, abin da za su iya su maka. In kaga wani amfani ya zo maka, To ba sai su amfanar da kai illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Ba sai su amfanar da kai da komiyo, she abin da dama Allah ya rubuta ya ka samu. Sai sa misali bayan Allah, kamar Mubarak MP wanda suka vote mai, ana ya samu matsala, shaga suna cewa mu muka vote mai, mu muka karya kuke. Tun kan ya zo duniya an rubuta ya zama MP. Kuma MP na an ce ya zama so 10 ko so 15. Shi yasa ka vote baka vote ba, MP na an rubuta ya zama. Ya kai ba kai ba ne. Har ma bai wani ba kana ta wani rigima, kana cewa wallahi mu ba mu kara vote kuma lafiya, don ka bar Allah ka kama shi, kana ganin shi zai baka abinci. She Allah kuma Allah zai bashi ya baka, Allah ya hana ka.
Allahu Akbar.
Ni ban vote kuma a ja zauna cikin FM, yayi kaza, yayi kaza, mu muka yi kaza, ba ku yi komai ba, ma bin inda kuna yi, inda kuke yi, to yanzu ku fidda shi mana ku kawo wani. Eh yi, Allah ke yi. Wani sarki da Allah ya ba sarauta, misali bayan Allah za mu yi, kamar sarkin zango da ya samu sarauta, ba wanda ya bashi sarautan wo. Tun ran da Allah ya kawo shi duniya, ya rubuta wani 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 kaza, Sultan Umar kaza kaza, shekara kaza, lokaci kaza, ya yi sarauta daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Shi yasa ba batun kuma sawa ba ne, batun Allah ne. Shi yasa kaka zo ran da buƙata bai biya ba, ai mu ne kaiwa. Lokacin da Allah zai kana nan, Allah ya rubuta. Shi yasa Abdullahi bin Abbas, Allah ya ce, manzo Allah ya ce masa, duba barin gya maka, al'umman duniya su taru don su baka wani amfani, ba su su baka kowane amfani, she dama amfanin da Allah ya rubuta ka samu. In Allah ya rubuta ka yi arziki, ka yi arziki. In ya rubuta ka sarki, ka zama sarki. In ya rubuta ka kai talaka ne, kai talaka ne. Law anna al-ummata ijtama'at ala an yanfa'uka lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayka. Ba sai su amfana da kai. Shi yasa kaga wani ya je zauna, wani ai matsayin shi nan ni ne, ka zama Allah kenan ko? A ba kai ba ne, Allah ne. Allah ne. Arziki Allah ne, lafiya Allah ne, sarauta Allah ne, ɗaukaka Allah ne. To in shi kai ne, kai naka wane ne? Allah ne. Sai ya kuma ce masa, ya ce barin gaya maka wani abu kuma, walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in, da da su tattaru su hada kai don su cutar da kai, kaka ji tsoro, kaka ji tsoro. La yadurruka ko kuma lam yadurruk, ba su iya su cutar da kai. Duk cutar da kaga ya shafe ka, Allah ya rubuta ya shafe ka. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas, kwantar da hankalinka, ka fidda damuwar mutum cikin zuciyanka, ka sa Allah. Duma wanda bai iya rayarwa, bai iya matarwa, bai iya ba da arziki, bai iya kashewa, bai da aljanna, bai da wuta, kaka ji tsoron shi. In da ka ji tsoron mutum, ka tabbatar ga abubuwan ga yana da shi. In da ka yi shakkan mutum, ko wani sarki ko wani shugaba, in kana son ka yi shakkan shi ko yana son ka yi shakkan shi, ka ce to malam zan tambaye ka, akwai rayuwa hannunka, akwai mutuwa hannunka, akwai arziki hannunka, akwai aljanna hannunka, akwai mutuwa hannunka, kaga babu shakka ba shi hannunsa ko? To yayi guntu, ka ji tsoronsa. Wa ake tsoro? Me wanga abubuwa biyar ko shida shi ake tsoro.
Allahu Akbar.
Ta kai wasa fa, ka bar wani, har ka bar wani ya samu dama yana ji cikin zuciyar shi kamar shi kai she shi karya ne. Kai kuma da kake ji in ba kai ba wani bai yi, ka kai kanka matsayin Allah kenan. Shi yasa Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Shi yasa ya ku bai Allah, ina son ku gane lamarin rayuwar mu ga baki ɗaya, kai kawon mu duka baki ɗaya, lamarin Allah ne. Abinda Allah bai nufa da mu ba bai shafan mu, na alkhairi ne ko na sharri ne. Ku kama Allah ku ƙyale kowa, ku saya wa Allah ku ƙyale kowa. Sai ce barin gaya maka, rufi'atil aqlam, wayannan kalmomin nan bi mana kalami alkalami alkalamin nan wanda Allah ya halice su, yana gaya mana nun wal qalami wa ma yasturun nan, an rubuta an kare har an daga su. Sannan abin da aka rubuta kuma ya bushe, kaka samu damuwa. Abinda da zai same ka an riga an rubuta, kaka samu wani damuwa kamar wani ya iya mini ko bai iya mini. An gama shekaru da suka wuce, an gama, ba abin da dan adam zai maka. Wani wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya Ibn Abbas, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. In Allah ya kawo maka sarari, Allah ya kawo maka jin daɗi, to ka san Allah. In kana neman buƙata ya biya, lokacin da Allah ya ɗaukaka ka, kana cikin jin daɗi, kaka manta da Allah. In baka manta da Allah cikin jin daɗi ba, lokacin da kunci dai shafe ka, Allah ya zo maka. Amma in kai kana jin daɗi shi ka manta da Allah, in ka ji jiki, to ina malumma suke? Lokacin da zo masallaci, na marayu, ya za a yi? Da ka samu sheka bace. In Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya rufa maka asiri, sheka labe, ba ganinka, ko masallaci ma baka zuwa sallah. Amma da ka fara jin jiki, sheka nemi wani ƙaramin jallabiya, kana kai kawo, lokacin ka san waye Allah. Shehu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Abdullahi bin Abbas, yanda lamarin Allah yake kenan. Sannan duba, duk abin da kaga bai same ka na sharri ba, dama Allah ya rubuta bai samun ka. Ka zo ka saya abin nan station Accra, she kana fama mota ma gashi nan zaka hau, she wani zai wuce kai shiga gaban ka ya hau. Kana ni ne kaza kaza ya mina wasu min furkano ta a wanga ya riga ya hau ya barka, shikenan malam. Ko kuma kana kaiwa shaka ce motan ya cika, kai kuma kana son sauri, ana ga maka kana fama kuɗi a duba mana asani, aka ce a motan ya cika. Ko a ya ku bayan Allah, kamar yadda ya faru da Ethiopian Airline, akwai wani bawan Allah da zai hau yana fama, ashe malam ya yi late irin masu dogon kwanan nan, bai samu ya hau plane nan ba, ya damu yana ganin meeting ya wuce shi, shikenan malam, she plane nan ya tashi ko motar nan ya tashi, kar malam she ka samu labari mota kaza ya faɗi, mutanen ciki duka su mutu. Kana bincika wani mota ne, aka ce mota kaza, lamba kaza, lokaci kaza. A ai motan nan kuwa fa, motan nan fa, da zan hau motan nan aka hana ni hawawo. Allah bai yadda ka mutu ba, shi yasa ya fidda kai ciki. Wani ya buga waya, plane nan ya faɗi, aka ce ya faɗi. Kuma Allahu akbar, kai Allah ya gagara. Wani ya gyara matansa, ya doki tikiti ya ba matan, ya nuna matan tikiti, ta duba, ya ce mata plane kaza zan hau, ya ta amince, ya ce za ni gari kaza. Ashe ba plane, bai hawan plane, za shi wurin farka ne. Shi sa shi ya je, ta san ya hau plane har ya tafi, shi kuma ya je haye shi da wata farka cikin hotel, yana wurin. Shi kenan malam, plane ya faɗi. Matan shi ta san yana cikin plane, tana kuka, mijina, mijina ya mutu. Ashe ba shi ciki, ba shi ciki. Kuma ka ji ka Allah, Allah ka gagara. Sabon Allah ya je yiwu, Allah ya doki sabon shi kuma ya kare shi da shi. Da shi ya saba ma Allah, za shi ya saba ma Allah ne fa, za shi ya saba ma Allah. Ya doki wannan plane yayi kai da wannan niyan kurin, inda ni da kai ne, she mun kama shi mun sa shi ciki. Amma duk da zai saba ma Allah, Allah ce wanga lokaci duk da zai saba mini, lokacin shi bai kai ba, ban yadda ya mutu ba. Akwai irin Allah? Ba irin Allah. Kai baka halicci mutum ma ba, amma kana son kana bata rai kan wa'annan abubuwa da dan adam wani bi ma Allah ya riga ya yafe mai. Ina bata rai da laifinka, kana bata rai da laifina, kana segumi kaina, ina segumi kanka, wani bi ma Allah ya yafe. Ku ta ƙananan magana, ai wani kaza ne, wance kaza karuwa ne, wani bi da ta gama karuwancin nan ta yi kiyamun laili. She kai kuma ka ce karuwa, aka sa laifin ciki. She sa dewa kaga dattijo, malami, samari masu zama bezin nan, wanga shegin kanshi ne, wanga karuwa ne, wanga kaza ne. Za je kiyama shegun su shiga aljanna, wanda suke ganin mutane kirkin su shiga wuta.
Allahu Akbar.
Kun kwashe laifin su duka baki ɗaya. Domin da ta fito karuwanci, mukaddara ta yi karuwanci, ta doko tun daga bus stopin sama, tana takawa, wanga shegiyan shashasha ne, wanga wal jama'a ne, wanga kaza ne, wanga kaza ne, wanya faɗi, wanya faɗi, wanya faɗi. Kan ta kai nan ga malam, kun kwashe zinan duka, duka kun kwashe. Ta zo gida ta faɗi ta mutu. A ce a wata shashasha ta mutu, a na ka kwashe zurbinta. Za je kiyama, za ka wuce ta kama ka lafiya, Alhaji wani, Allah ya min kaza, yani ya ce kaza, wani ya ce kaza, Allah ya ce a dai biya bata, ana dai ba ana bayarwa, ana dai ba ana bayarwa. Kai ka kwashe laifin zinan da baka yi ba, mugun aikin da baka yi ba ka aza. Ita kuma sallan darenka da kiyamun lailinka da gwanintanka na ustazu duka doki a bata. Allah ya gagara. Shi yasa manzon Allah Ya ce ma Abdullahi bin Abbas, ihfazillah, kai hankali da Allah. In ba kai hankali da Allah ba, ya baka ma ka tashi bebe. Shi yasa lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا. لن يصيبنا, ba abin da zai shafe mu, ba abin da zai taba mu, shi abin da Allah ya rubuta muna. Sannan manzo Allah ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, ka sani law anna al-ummata ijtama'at, da al'umma da su taru don su cutar da kai ba su iyawa sam. Annabi Yusuf ba a taru a halakar da shi ba, an taru a halakar da shi. Ashe hanyar da za a biya halakar da shi nan, hanyar daukakan da Allah ke so ya ɗaukaka shi kenan. Shi yasa ana iya inda mutane ke son su tura ka don ka sha wahala, ashe kofan alherin ka kenan. Karshe Annabi Yusuf ya zama sarki. Da ba annabe ne yana damunsu don ya yi mafarki rana da wata sannan kuma da tauraro suna masa sujada, suka samu damuwa. Shi kenan malam, shi Allah ce to ba damuwa, yanzu ba wannan bakurun ba, rana da watan kun sujadan kuma ya zama ba annabi ya zama sarki. Shi kenan shi aka wayi gari ga Annabi Yusuf yana kan al'arshin, yana kan karagan sarauta. Ya ce rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith. Da aka yi sujada ya ce ya abati hadha ta'wil ru'yaya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul Hakim.
Allahu Akbar.
Ce Allah gashi nan. Yace baba mafarkin da na yi dan gashi nan na kallo. Shi yasa abin da Allah ke son ya ba dan adam baka iya ka tare. Bai yiwa wai don kai ne sarki ko kai ne wani shugaba ko kai ne yaya ko kai ne kani ko kai ne yayan baba, bai yi abin da Allah zai yayi. Abinda Ubangiji Allah zai yayi. Shi yasa bayan Allah ku bar mu shafa da juna lafiya. Ka ji da kanka, in ji da kaina, ku ji da kanku, mu ji da kanmu. Ya so kowa ya kula da abin da ya sa gaba. Amma ka bar buga ƙirji, wani ya gani, su wani sun gani, wallahi wallahi zai yi hanyar da kake son ya biya gani na wurin daukakan shi kenan. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, Allah kai ne Allah ka gyara muna rayuwar mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka gyara muna rayuwar mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Ubangiji Allah ka rufa muna asiri. Allah ka ba mu lafiya. Ubangiji Allah kai ne Allah. Mun doki rayuwar mu duka mun sallama hannunka. Allah kai ne Allah. Kafi kowa sanin alkhairi, Allah ka ba mu alkhairi. Ubangiji Allah duk inda sharri yake, Allah kafi kowa sani. Ubangiji Allah ka kare mu game da barin sharri. Wanda za su zama alkhairi cikin rayuwar mu Allah ka tabbatar da su. Wanda za su cutar da mu Ubangiji Allah muna roƙonka ka sa su gane. In sun ki ganewa Allah ka ba su daman yi, ka ba su daman shiryawa. In sun kare ya cika da su.
Amin.
Duk wanda zai cutar da mu Allah ka sa ya gane.
Amin.
Amma in ya ki ganewa Allah ka bar ya shirya. In ya shirya in rami zai tone, to Allah muna roƙonka sa ya tone babban rami.
Amin.
In ya gama tone rami ya fada ciki a yi titi, mu zo mu yi wa'azi wurin.
Allahu Akbar.
Insha Allah, insha Allah. Akwai da ya ce ba wa'azi, za mu yi wa'azi nan gaba stop, wai ba mu yi ba wa'azi. Allah ya kashe shi ko muka yi wa'azi.
Insha Allah.
Ahli sunna ba su wa'azi kuma shi she mun gani. Wani ya ce tun daga CD da ya han miliyon zai yi wani sun san shi nan ba, amma daddawa mu sun sani wanda ya faɗi ya buga ƙirji, gashi ya mutu kuma muna wazi har yau. Ba zallan ma wazi mu yi limancin Ahlus sunna. Ga Darul Hadis yana nan, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Allahu Akbar.
Ba kai ka tare tafiyan Ahlus sunna, tafiyan Allah ne. Shi yasa ba wanda zai iya sare shi sam. Muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kai ne Allah, wanga qala Allahu qala Rasul, lamarinka ne Allah. To Allah ka ɗaukaka mana wanga lamarin tafiya. Yau muna da wazi sabon zango, sabon zango da mu yi wazi insha Allah. Kofan masallacin babban malami mu Sheikh Habibullah, Sheikh Abdul Samad Habibullah, wurin za mu yi wazi da ikon Allah. Wurin an nemi a hana mu wa'azi, Ka ji ma wani mahaukaci wai zai hana mu wazi sabon zango. Wa zai hana mu wazi? Ba wanda zai hana mu wazi. Ba shi. President bai hana mu wazi. Ministocin shi ba su iyawa. BNI ba su iyawa. National security ba su iyawa. MP bai iyawa. MCE bai iyawa. Balle ku ƙananan sarakai.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sise.
Ba ku iyawa. Wallahi ba ku iyawa. Sam. Sam ma. Wanga lamarin Allah ne. Illa ma sha Allah. Shi yasa in ka shafa muna lafiya, ka shafa muna lafiya. In ka shafa muna lafiya, mun sai nan ga mu maka addu'a. Magana bai kare ba. Sarkin Farfara muna mai addu'a. Sarkin Wangara muna mai addu'a. Sarkin Zango muna mai addu'a. Sarkin da ya ce bai yadda ba, Allah ya dirkake shi.
Amin.
Dama sarautan ba komi ciki. Mu roki Allah kuma ka zunzumi ma ya fi ka albarka. Kai kana shegantakan ka ma ka ce a ƙyale ka kai. Eh, gargajiyan ka ka ce a ƙyale ka kai, balle lamarin Allah. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi. Kasan ga na Allah ne. She kuma bayan Allah ka ce ba su yi nasu. Mu mun yi, kuma ba mu shakkan kowa, ba mu ba kowa hankuri. In da wurin wazi ne, baka isa a baka hankuri mu yi wazi ba. Ba mu kuma za mu yi wazi, she mun je mun gaishe, ba mu gaida kowa. In ka ga dama ka zo a yi wazi, kuma ba mu ce ka zo wurin wazin ba. Amma in muka zo unguwanka dole ka ji. Dole. Kaga gwamnati ya zo nan ga ana tashi a gaishe shi, mu muka ki tashi. Da aka mai bayani aka ce addini, ya ce no problem, tunda addini mu ne no problem. Amma kai kana cikin zango ba tashi ba, ba mu tashi. Ba wani za mu tashi ba.
Allahu Akbar.
Amma kaga arne ya gane, arne ya gane, kamar in ba tashi ba tunda addini na ne, ban tashi. Sarakan gargajiya kowa ke zuwa suna zaune ne. In ka tambaye su lafiya, shi su ce confons turun garin su ya ce sarkin ya tashi ma wani, musiyo. To ni ma Allah na ya ce na tashi ma wani, musiyo. Manzon Allah ya hana yana zuwa a tashi mai. In dai manzon Allah ya ce ina zuwa, kar wani ya tashi min, don Allah wani duniya, waye isa duniya yana zuwa tashi mai? Amma kana son kana zuwa kana wani haka a tashi, ba mu tashi. Wallahi baka isa ba. Ba mu tashi ma kowa yau, ba mu tashi ma kowa gobe, saboda ranar tashi alkiyama, yawma yaqumu nasu li rabbil alamin. In bai maka ba, ka iya ka duba bangon gidanku ka takaro da shi. Amma mu ba mu tashi ma kowa. An muna rasuwa. Yanzu haka an muna wani rasuwa da mun kare sallah za mu yi kuma mata sallar gawa. Za mu yi sallah na jana'iza. Sa'annan abu na biyu kuma, babban malaminmu, dattijonmu, Malam Hussein Abuwakwa, shi ma ya rasu. Shekaran jiya ina Accra aka bani labari malam ya rasu. Shi sa za mu, da mun kare muka yi sallan ga muka kare, muna tare da Sheikh Hassan Ali Mustafa yana tare da mu nan. Mun kare shi dai zai jibinci lamarin, mu ma za mu je Abuwakwa. Na samu labari in za mu je da mota mu komo ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa mun shawara a daidaita sahu za mu hau.
Allahu Akbar.
Za mu hau daidaita sahu, yana ta biyu da mu cikin hanya har mu je wurin. Mun kawo shi yasa daidaita sahu kurun mu za mu, ni in samu daidaita sahun wani kebe nan, Malam Latif na gefe yana buga iska har mu je mu komo. Shi yasa ka hau ko. Okay, to shi. Shi yasa daidaita sahu za mu hau insha Allah. Ubangi, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Za mu tafi, kowa ya sa nose mask. In ba haka ban aka tare ka, za a sallame mu ne kai a wuce da kai. Shi yasa kowa yayi ƙoƙari ka sa nose mask nan. Mun gane ko? Ni zan sa, kai ma ka sa. Muna tafiya sannu a hankali har mu kai Abuwakwa. Shi yasa muna nema a Daidaita Sahu kaman 10. Duka mun haya. Ya so mu hau biyu, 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 biyu. Mu sa social distance. Mu je Abuwakwa lafiya, kuma Allah ya komo da mu kuma lafiya. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد.
ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.